Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Labarina. Shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Ruwan Zuma TV, tashar masoya, a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. To yau ma mun yi babban kamu, mun samu baƙuwa wacce za ta kasance da mu a cikin shirin Labarina. Malama, barka da zuwa, fara da gabatar da kanki.
To, assalamu alaikum, da fatan dai na same ku lafiya. To ni sunana Intisan Muhammad Nasir, kuma ina zaune a Yobe. To ni gaskiya labarin soyayya ta na farko akwai rikitarwa kuma akwai abin tausayi. Na farko, a zahirin gaskiya, duk wanda ya ji labarin soyayya na, in dai ya san so, dole zai tausaya min gabaki ɗaya. To a farko dai ba zan taɓa mantawa da shi ba, farkon da muka fara haɗuwa da shi ranar Juma'a da yamma, lokacin an yi ruwan sama. To na fito, to akwai wata haka ƙawana haka, to na je, to haka kawai suna suyar haka fanke ne haka dai da awara dai, duk suna dai soyawa haka, to na je siya. To a lokacin to sai na tsaya haka dai, to ni gaskiya mace ne mai barkwanci dai haka dai da wasa dai da dariya dai haka. To a lokacin to sai na ga wani, to haka, to sun taho a kan babur da shi da abokin shi, to ɗayan baƙi ne, shi kuma Nasir ɗin fari ne. To sai ni me ma na ce, sai suka ce ai na ce mai "I love you." Na ce ni ban ce mai "I love you" ba. Sai ya ce to shi kenan, ni shi ya ce min "I love you", yana so na. To su alhalin tsokana na suke yi a mazaunin wannan baƙin na cewa "I love you." To shi kuma sai ya ce yana so na. Haka bayan na tafi, kai soyayya dai kamar wasa dai. To bayan na tafi haka, to sai suke cewa, sai ya karɓi number su a wajena. Da ya karɓi number su, to magana dai kamar wasa dai kamar wasa dai, to har muka shaƙu sosai ni da shi, ya haɗa ni da ƴan uwan shi dai haka. To haka muna soyayya muna soyayya haka. To ni gaskiya a lokacin to ina da yayanne, ba za ma a mun aure ba, tunda ko zance ma ba a bari na ina yi. To dai haka dai soyayyar tamu dai ta kasance wula abun nan dai. To da aka tashi, to sai to mu dama mu Fulani ne. To akwai wani Bafulatani ɗan uwana yana sona. To ni kuma gaskiya a lokacin bana son shi, Nasir ɗin nan nake so. To da aka tashi sai aka ji aka haɗa munafunci, aka ce ai Nasir ɗin nan mahauci ne. Babana ya ce kar na ƙara kula shi. Ni kuma a lokacin ina kan jarabar son shi, daidai da bacci ma bana iya yi sai na ji muryar shi. In ban ji muryar shi ba, ranar yini zan yi da zazzaɓi. Tsabar son da nake mai, hatta ƙarar babur ɗin shi na gane. Tsabar son da nake mai, in na ji yanayin takun shi, yanayin muryar shi, yanayin komai na a jikina, in ya shigo unguwar mu ko bai zo wajena ya kira ni ba ina ji. To shi ma kuma haka. To a lokacin babana in na fita school za mu haɗu da shi, za mu yi magana. Aka je aka faɗa mai ai muna haɗuwa. Akwai lokacin da babana yana da zafin rai sosai da sosai. Ya danna wuyana ya ce zai yanka ni da wuƙa. Da ƙyar aka rarrashe shi, aka ce kaza da kaza, ya ce in dai zan auri mahauci sai dai ya kashe ni, in ya kashe ni in ya so shi ma a kashe shi. To haka daga nan babana ya gane ne ba zan ji ba, ba zan gani ba. In na fita wannan school ɗin ne nake haɗuwa da shi. Aka hana ni zuwa makaranta, na daina ci, na daina sha. Shi ma kuma ya daina ci, ya daina sha. To a wannan ƙudumin da ake ciki, babana ya ce ko ban shirya ba aure zaman, ni kuma na ce da ya aura min shi gwanda in kashe kaina.
A dai hakan, duk da hakan akwai wata ƙanwata Hani, to tare muke zuwa makaranta da shi, zai ba ta saƙo za ta kawo min. Aka karɓe wayar hannuna, a haka aka sai mata waya muke waya da shi na samu ina ragewa. To daga nan babana da ya gano nan ma aka ce za a min aure da wannan, ni kuma na ce in aka aura min shi sai na kashe shi, na dinga abu kamar na hauka. To daga nan babana ya hana ni fita, ya hana ni rai da rai ina tare da shi ba dama in zan motsa ko mene ne. Daga wannan inta bana ganin shi, bana jin muryar shi, na rame na lalace. To daga nan kuma na kama rashin lafiya. Daga rashin lafiyan nan babanmu ya ce ko zan mutu ba zai aura min shi ba. Daga nan kuma sai na fara aman jini haka. Dai babanmu abin ya tsorata shi, aka kai ni asibiti aka ce a taƙaice dai ina da ciwon zuciya. Shi ma kuma a gidansu an ce to tunda an ce haka ni 'yar Fulani ce, to su kuma tunda babansu shi ma irin shegen mai abun nan ɗin nan ne, mai zuciyan nan ne. To ashe maman tasu ita ce babanta mahauci, ba wai babansu ba. Ba wai babansu ba. Shi ma mamansu ta ce ba za ta yarda ta aura mai 'yar Fulani ba. Shi kuma babansu ya ce to ra'ayin shi ne mana za a iya aura mai tunda shi baba shi ma haka suka ɗauke shi suka kai shi asibiti haka. To aka ce in suna so bugun zuciyar shi ya tsaya dole sai sun ba shi abin da yake so. Kuma shi a wannan ƙadamin shi ne babban ɗansu namiji, baban shi duk wani buri ya ɗora a kan to shi ne baban shi ya ce in har ya mutu wallahi, wallahi, wallahi sai sun yi shari'a da babana. Shi kuma babana ya ce in har 'yar shi ta mutu shi kuma ba zai ƙyale su ba sai ya yi shari'a da su. To a nan wajejen shi aka ce in bai ganni ba bugun zuciyar shi ba zai tsaya ba, ni ma kuma in ban gan shi ba bugun zuciyar shi ba zai tsaya. Shi kuma babanmu ya ce sai dai in mutu, shi kuma mamansu ta ce sai dai ya mutu, sai dai ya mutu, sai dai ya mutu akan ya gani. To haka dai abu ya kai na yi sati ɗaya bana gane kowa, bana gane wane ne ma a kaina kwata-kwata, bana gane ma wace ce ni. To a haka dai, a haka dai har muka samu dai kowa aka fara saisaita abun dai. To aka fara saisaita dai abun dai haka dai ana cewa haka dai mutane suka shishiga ciki tun da yara suna son junansu. To daga ƙarshe maman shi ta shiga ta fita. Ta fara raba ni da shi dai haka. To amma duk da dai haka dai ba mu rabu ba. Ya kai ya kawo, ya kai ya kawo ko mene ne nawa nashi ne, ya kai ya kawo, kai ya kai ya kawo. In abu yana damun shi to sai na ji a jikina, in ba shi da lafiya ma sai na ji a jikina. To akwai wata rana wadda ba zan taɓa mantawa da ita ba. Wannan rana ce wadda ba za ta taɓa shige min ba. Kai a taƙaice ma ba ku ji na ce sunana Intisam Muhammad Nasir. To ai Nasir ɗin sunan shi ne, ba wai sunan wani nawa ba ne ba, sunan shi ne saboda tsantsar soyayyar da nake mai. Amma asalin sunana Fatima Ibrahim Idris nake. To akwai wannan ranar wadda ba zan taɓa mancewa na da ita ba, lokacin da ya min celebration na birthday. Lokacin ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Wanda ranar a taƙaice dai ni na gane zallar son da yake min, wanda ya buɗe ƙirjin shi ya sa wuƙa a bainar jama'a ya tsaga ya rubuta sunana a lokacin. To tun daga nan kowa sai da ya tsorata da irin soyayyar da ake min, da maman shi ta gane sai ta mai wayo. To sai ta mai wayo aka kai shi Indiya karatu kenan. Ni kuma ina nan, amma duk da haka bai sanya ba mu daina alaƙa ni da shi ba. Yanzu to a yanda nake gaya muku a yanzu haka shekaran mu 8 muna tare ni da shi.
Har ya kai ya kawo bana ganin kowane namiji face shi. To akwai lokacin da maman shi ma ta turo sabida ba ta son alaƙa ta ne da shi, da ƙyar na sha, da ƙyar da maƙyarƙyata, shi ma da ƙyar ya sha lokacin. Da ƙyar na sha shi ma haka. Lokacin muna makaranta haka, haka a turo abu a zuba mun. Akwai lokacin da ta zuba mun maganin ɓera. Lokacin ta bani, ɗan ya ce ya ji ƙanwarshi ta faɗa mai, ya ce shi zai ci, ta hana shi. Ya ce to mu ci gabaki ɗaya, duka sai ta hana mu. To a lokacin sai na ce to ni tunda ta bani, ta ce in har ina son shi in ci abincin nan, suka rirriƙe shi, ni kuma na ce zan ci. Ina ci a lokacin na faɗi, aka kai ni asibiti. Babanmu ya ce wallahi ba zai haƙura ba, har kotu fa. Inna lillahi. Aka je nan ma aka buga shari'a, amma bai hana wai wani son shi ya ragu da ni a cikin zuciya na ba har kawo yanzu, saboda shi ɗin rayuwata ne. Na ci gwagwarmayar rayuwa a kan shi, na sha wahalar rayuwa. Shi ya sa kuma a yanzu haka bai yi aure ba, ban yi aure ba, saboda zuciyoyin namu sun riga sun gama haɗewa waje ɗaya. Domin shi so wani halitta ne wanda Allah yake halitta shi a zuciyar bayin shi. Allah ne ya ɗora min son shi, kuma Allah ne zai cire min son shi. Domin ni ba ni da aiki face tunanin shi, domin shi ɗin rayuwata ne gabaki ɗaya.
Jama'a, duka-duka nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin namu na yau na Labarina. A madadin baƙuwarmu, sai ni Lubabatu Auta Gawa da na shirya na gabatar, da kuma jagoran shirin a koda yaushe Nura na kowa, mamallakin tashar Ruwan Zuma TV. Kuma kar ku manta ku kasance tare da mu a koda yaushe a Ruwan Zuma TV, tashar tamu ta masoya. Ku danna mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Sai wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.